Jami'an Hamas sun tabbatarwa da majiyoyi da dama cewa wakilansu sun miƙa saƙon amincewarsu da batun tsagaita wuta a yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa da Isra'ila a Gaza. Sun miƙa saƙon ne a Qatar da ke zama mai shiga tsakani a tattaunawar zaman lafiya da aka daɗe ana dakon sakamakonta. Kafafen yaɗa labarai da dama sun rawaito cewa jagoran wakilan Hamas Khalil Alhayya shi ne miƙa saƙon amincewar ƙungiyar Hamas kan yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Bayanan da suka fara fitowa a baya-bayan nan dangane da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar su nuna cewa Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 50 akan kowane Bayahude guda ɗaya wanda Hamas ta yi garkuwa da shi. Har wa yau ta amince cikin kwanaki 42 na farko bayan amincewa da ita, sojojin Isra'ila za su janye daga unguwannin jama'a yayin da za a baiwa Falasɗinawa damar komawa gidajensu da kuma ba da damar shigar da kayayyakin agaji da suka ƙunshi motoci 600. Yarjejeniyar ta ƙunshi buƙatar Hamas ta saki ɗaukacin sojin Isra'ila wanda take garkuwa da su domin ganin an saki wasu ƙarin fararen hula Falasɗinawa. To sai dai a ƙarƙashin yarjejeniyar, Isra'ila za ta ci gaba da kula da mashigar Philadelphia wanda ke iyakar Gaza da Masar, duk da buƙatar ƙungiyar Hamas na janye dakarunta a wurin.